Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake ƙaddamar da aikin sabunta titin Abuja Kaduna Kano. Gwamnatin Najeriya za ta hukunta masu saba ka'idar samun izinin shiga ƙasar. Mahara sun sake kashe gwamman mutane a Filato. Sojojin Nijar sun tarwatsa sansanin 'yan bindiga. Shugaban Ecuador ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar. Yau dai muna Litinin 16 ga watan Shawwal, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake kaddamar da aikin sabunta titin Abuja Kaduna Kano. Da yake jawabi a madadin shugaban a wajen kaddamarwar, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana titin a matsayin mai muhimmanci, wanda ya ce yana hada babban birnin tarayyar ƙasar da sama da jihohi 12 a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da arewa ta gabashin ƙasar. A wajen taron wanda aka yi a garin Jere da ke karamar hukumar Kagarko, Uba Sani ya ce an yi watsi da hanyar na tsawon lokaci, wanda hakan a cewarsa ya jawo asarar rayuka da illata tattalin arzikin ƙasar. Sabunta wannan titin zai sauƙaƙa zirga-zirga, sannan zai samar da ayyukan yi tare da inganta tsaro da walwalar al'umma, in ji shi kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Facebook. Ya ce abinda ya jawo tsaikon aikin a baya shine rashin tsaro, wanda ya ce yanzu ana samun nasara a ɓangaren, inda ya ce matafiya suna tafiya a kowane lokaci ba tare da fargaba ba. A nasa ɓangaren, ministan ayyuka David Umahi ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna wajen tabbatar da an ci gaba da aikin, inda ya tabbatar da cewa za a kammala aikin a cikin wata 14. Gwamnatin Najeriya ta sanar da wasu sabbin dokoki da suka shafi samar da takardun izinin shiga ƙasar ga 'yan ƙasashen waje, inda ta yi gargaɗin cewa masu karya doka za su iya fuskantar haramcin sake samun damar shiga Najeriya har na tsawon shekara 10. Wannan matakin dai zai soma aiki nan da watan gobe na Mayu. A cewar ministan harkokin cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo, za a tabbatar da an tantance waɗanda za su shiga ƙasar tare da cin waɗanda bizar su ta ƙare amma ba su sabunta ba tarar dala 15 kowace rana. Aƙalla mutum 40 ne aka sake kashewa a wani hari da wasu mahara suka kai a garin Zike da ke yankin Kwal a ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filato. Mai baiwa gwamnan jihar Filato shawara kan harkokin tsaro Admiral Shipi Gakji mai ritaya ya tabbatarwa BBC cewa an kai harin ne a cikin daren wayewar garin yau Litinin. Bayanai sun nuna cewa maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a lokacin da suka shiga ƙauyen. Gakji ya shaidawa BBC cewa eh, haka ne an kai harin, muna ƙoƙarin haɗa yawan mutanen da aka kashe, amma tabbas yawan ya kai haka ɗin 40. Wannan na zuwa ne kimanin mako ɗaya bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar ta Filato, wanda ya yi sanadin kashe fiye da mutum 50 da tarwatsa wasu da dama. Filato jiha ce mai al'umma masu mababantan ƙabilai da addini, wadda ta daɗe tana fama da rikici mai nasaba da addini da kuma ƙabilanci. Sau da yawa akan zargi makiyaya da laifin kai irin waɗannan hare-hare, sai dai a lokuta da dama suka musanta hakan. Hukumomi a baya sun sha kafa kwamitoci domin magance matsalar, amma duk da haka lamarin ya ci tura. A jamhuriyar Nijar, dakarun tsaron ƙasar sun zafafa ayyukansu a yankin Tillaberi, inda ake fama da kalubalen tsaro. A cewar sabon rahoton da aka fitar a hukumance, wasu hare-hare da aka yi niyyar kaiwa sun ba da damar kawar da wasu masu aikata laifuka 14 da tarwatsa sansanin 'yan bindiga da ke Gunde da kuma ƙarfafa tsaro a yankunan da ke da haɗari. Haka kuma a jihar Diffa, rundunar sojin Nijar ta sanar da kame wasu mahara 12 bayan wani hari da suka kai a ƙauyen Jagada. Shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa Ya ce ya lashe zaɓen shugaban ƙasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murƙushe kasurguman masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Abokiyar karawarsa a zaɓen, Luisa Gonzalez, ta ce ba za ta amince da sakamakon zaɓen ba, tana mai iƙirarin an tafka magudi a cikinsa, duk da bata bayar da hujjar faɗin haka ba. Ta dai ce za ta nemi a sake ƙidaya ƙuri'un, inda ta ce ina Allah wadai a gaban al'umma ta da kafafen watsa labarai da kuma duniya cewa Ecuador ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya, kuma muna fuskantar magudin zaɓe mafi muni a tarihin zaɓen ƙasar. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu sallama, tun da farko ga maimaitawar muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake ƙaddamar da aikin sabunta titin Abuja Kaduna Kano. Gwamnatin Najeriya za ta hukunta masu saba ka'idar sabunta izinin shiga ƙasar. Mahara sun sake kashe gwamman mutane a Filato. Sojojin Nijar sun tarwatsa sansanin 'yan bindiga. Shugaban Ecuador ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, Niyashar Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.